أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Baya kai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjid Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau muna yammacin Lahadi 22 ga watan Jumada Thani, shekara ta 1444, wanda kuma shine ya zo daidai da 20 da 15, ya zo da 12 daidai da 15 ga watan 1 miladiya ta 2023. Majalisinmu na karatun littafin Ar-Rahiqul Maktum na babban malami Safiyu Rahman Mubarak Furi rahimahullah, mun gangaro za mu tashi inda malai yake magana akan annasu yadkhuluna fi dinillahi afwajan. Malai ce mutane yanzu an kai matakin da kowa ya riga ya nutsu, ya gamsu da gaskiyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kuma kowa ya gamsu da gaskiyar addinin musulunci. Idan da mutane ɗai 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 suke zuwa gaban manzo Allah suna musulunta, to yanzu an samu wani matakin da mutane za su fara zuwa ƙabila gaba ɗayan da za ta su musulunta. Za su samu mutane masu yawa, tawaga tawaga, jama'a jama'a za su dinga zuwa suna musulunta. Malai ke cewa kanar gazwatu fati Makka. Malai ce yaƙin buɗe garin Makka ya kasance kama kulna, kamar da muka fara a baya, marakatin fasila. Malai ce wani yaƙi ne na rabewa tsakanin zare da abawa. Kina yaƙi ne da ya rabe tsakanin gaskiya da ƙarya. Dalili kuwa shine mutanen garin Makka gaba ɗaya, mun sha faɗa, sun amince da cewa wannan ɗakin da ke cikin tsakiyar garin Makka ɗaki ne wadda Annabi Ibrahim kakansu shi ya gina, shi da ɗanshi Annabi Ismail. Kowa ya yarda wannan, babu wani saɓani tsakanin Larabawa. Don haka Ubangijin da suka gina wa wannan ɗakin shine Ubangiji babba, duk da suna ganin suna da ƙanana wadda suke bautawa, ma'ana abudu illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, suna bauta musu ne don su sadar da su zuwa ga Allah. To sun yadda akwai Allah babba, to wannan ɗakin nashi ne, sun yadda. Kuma sun yadda cewa babu wanda ya isa ya taɓa wannan ɗakin alhali Allah maɗaukin sarki kuma ya bar shi, babu shi, Allah ba zai bar shi ba. Abraha ya zo ya gwada, ya ga abin babu nasara, Allah maɗaukin sarki kacce-kacce da shi da mutanensa. To sun san cewa duk wanda zai samu damar ya shigo wannan ɗakin da sunan yaƙi, kuma ya yi yaƙi, kuma ya fita, to Allah ne mai ɗakin ne turo shi. Inda ba mai ɗakin ba ne ya turo shi, to mai ɗakin ba zai bar shi ba. Suna sun imani da wannan. To shi yasa ma da yake cewa wannan yaƙin da manzo Allah ya zo na buɗe garin Makka sai ya zamanto wani yaƙi na raba gardama kawai, babu wani wanda yanzu bai fahimci cewa addinin musulunci shine addinin gaskiya ba, sai wanda kawai zuciyar shi ta riga ta bushe, ta lalace. Malik ce qadat alal wathaniyati qada'un batta. Malik cewa wannan qadat alal wathaniya, wannan yaƙin ya kawo ƙarshen bautar gumaka, ya hukunta ƙarshen gumaka qada'in batta. Malai ce hukuntawa na ƙarshe. Da haka kine yanzu babu wani abu da ya rage Da sunan bautar gumaka da zai rage a wannan tsibirin Larabawa, musamman a cikin wannan farfajin ɗakin Allah yake. Dole a daina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tumbuke dukkan wasu gumaka. Bayan nan kuma an zo an buɗe kai. Bayan nan an zo an buɗe garin kuma da ƙarfin yaƙi. An zo a yi yaƙin, suka yi saranda, masu guduwa suka yi guduwa, masu ba da gari suka ba da gari. Aka gama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ture dukkan wasu gumaka, ya tsara abin da zai tsara, ya ajiye wakili, ya bar garin. Maliki ce Arafat al-arabu li ajli al-haq min al-batil. Wannan yasa Larabawa wadda da ba su gama nutsuwa da cewa abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi gaskiya ba ne, ba su gama nutsuwa ba, dan ba wanda ya isa ya ce yana rayuwa a garin Makka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu a garin Makka. Ko da manzo Allah yana garin Madina, shi yana garin Makka. A yanda yake jin saƙonni daga manzon Allah, duk magana da kaji ka san maganar Allah ce. Da yawan sun ce mun ga mawaka, abin da manzon Allah yake faɗa bai kama da waƙa ba. Mun ga bokaye, aikin manzon Allah ba irin nasu ba ne. Mun ga yan duba, ba irin na manzon Allah ba. Ma huwa bi qauli sha'ir, ba maganar mawaki ba ne. Kowa ya amince ya yadda. Malai ce to daga nan wanda suke da dan guntun shakka shakka, buɗe garin Makka sai ba su nutsuwar cewa babu wani abu yanzu da ya rage na mutum kuma ya tsaya yana cewa har yanzu bai gama ganewa ba, har yanzu bai gama nutsuwa ba, babu wani mutum da ya rage. Shi yasa daga nan Larabawa suka bambance gaskiyar annabcin Annabi sallallahu alaihi wasallam da addinin sa da kuma ƙaryar kafirci da bautar gumaka. Kowa ya riga ya gane. An yi walƙiya, duk wanda za a gani an gani. Wazalat anhum shubuhat. Malice dukkan wani kokonto da waswasi da rashin nutsuwa da wani abin da ake ganin kamar da yana ɗan cikin duhu duhu, malice gaba ɗaya ya riga ya yayi. Fatasara'u ila tinaqil islam. Malice wannan ko yasa mutane suka dinga gaggawa suna sauri wajen karɓar addinin musulunci. Dama fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha la tabdila khalqillah dhalika ad-dinul Qayyim walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Allah ya ce dama ɗan adam an halicce shi ne akan tsarin halittarsa, an gina ta ne akan in ya zo duniya kawai zuciyar ma za ta na gaya mai cewa Allah ya kamata ya bautawa. Haka Allah ya halicci dukkan ɗan adam. Shi yasa Allah ya ce babu wani canji ga halittar Allah, ga wannan abin da Allah ya tsara cikin halittarka. Shi yasa Allah ya ce zalika ad-dinul Qayyim. Addinin musulunci nan shine kadai addini tsayayye miƙaƙƙe, amma sai dai mutane da yawa ba su sani ba. Da haka kowa yanzu ya shiga taitayinsa, ya nutsu da cewa yanzu bai kamata kuma a tsaya ana wani je ka dawo ba. Qala Amr ibn Salama, Amr ibn Salama yake cewa kunna bima'in mamarin nas, kunna bima'in mamarin nas. Yace mun kasance muna wani waje da akwai dan wani gulbi wadda mutane sukan zo wucewa ta wajen su ɗebi ruwan buƙatar su wanda za su sha, masu sha su sha, masu wanka su yi wanka, masu yi ba su sha. Dukkan buƙatar za ka yi da ruwa in za ka taho garin Madina, to garinmu ne a kan hanya da za ka tar kafin ka je garin Madina wadda za ka samu ruwa. Sai zanto mutane da yawa da suke zuwa suna zuwa ta garinmu don ruwan da muke da shi kafin su wuce garin Madina. Ka iya cewa to ya aka yi haka ruwan ma? Eh, ayin baka manta a desert suke yi. Din da kuma aka ce Sahara ne da matsalar ruwa ai. To shine yake cewa wa kana yamurru bina ar-rukban fa nas'aluhu. Amr ibn Salama yake cewa ya kasance mahaya, dawakai, raƙumai, alfadarai, jakuna wanda suke zuwa wajen manzo Allah sukan zo, fa nas'aluhum, sai mu tambaye su. Malin nas, wai me ke faruwa da mutane ne? Me yasa mutane ne? Wani hali ake ciki ne? Malin nasi, wai me wani hali mutane ke ciki ne? Wai ma hadha rajul, mutanen garin su Amr ibn Salama dai suke tambayar masu wucewa, wai ya labarin wannan mutumin da muka ji kuna zuwa wajensa, wai wani labari yake bayarwa, menene shi, wai ya labarin sa yake? Sai su wayannan da suka zo wucewan a tafiya za su gaya musu abin da suka jiyo, su ma suke so je su tabbatar. A dawowa za su gaya musu abin da suka ji wanda sun samu tabbacin za su koma su da bautar Allah. Tafiyar su za su gaya musu, dawowa za su gaya musu. Ayin nabi salifa annabi sallallahu alaihi wasallam fa yaquluna, Sai mutane masu tafiya in za su wuce su je wajen manzon Allah, sai su ce wa su Amr ibn Salama da su da yan kabilar su, sai su ce yaz'amu anna Allah arsalahu. To mu ma dai muna jin wai cewa shi Muhammad ya zo yana raya cewa Allah madaukin sarki ya turo shi, haka muka samu labari. To tunda mun samu labari, dama kuma ya kamata a ce a kwakwalan mu ma muna da tunanin cewa ababen da muke bauta bai dace bauta ba. To shi yasa muke so mu je for confirmation, muna so mu je mu tabbatar haka ne ko ba haka ba. Ai annabin Allah kana ganin shi ba sai an maka bayani ba, in dai annabi ne. Abdullahi ibn Salam ya ce lokacin da manzo Allah ya zo garin Madina, da aka je aka taru, shi da Sayyidina Abubakar Siddiq suna zaune gindin wata itaciya. Yace aka je aka taru a kansu, ni dama bai Yahudi ne. Yace sai na zo na leƙa, da na leƙa ya ce fara'aitu, sai na ga fuskar wannan mutumin, na ga fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce bata yi kama da fuskar maƙaryaci ba. Wajahu, fuskarsa la tushbihu wajhul kadhib, ba ta kama da fuskan maƙaryaci. Kawai kana ganin sa hasken annabta da alamun annabta, duk wasu rukunai da farillai da sunnoni da mustahabbai da sun cika a jikin manzon Allah. Yace ina ganin shi na gane ba maƙaryaci ba ne. Yace da ya dago kai, a farko abokinsa ne yake ta magana, yake ta bayani, yake ta bayani. Yace dago kan da yayi dan ya ma rufe shi da fari, da ya dago kai sai na baka Siddiq ya matsa. Da ya matsa, yace abin da na ji ya fara faɗa sai ya tabbatar min cewa annabin Allah ne, dan ni da ma ba Yahudi na iya karatun Bible. Yana ji yana cewa ya ayyuhan nas, farko abin da manzo Allah ya faɗa ya ce ya ku mutane, afshu salama bainakum, ku yada sallama tsakankaninku, wasil arhama, ku dinga sadda zumunci dake tsakaninku, wa at'imu ta'ama, ku dinga ciyar da mutane abinci, wa sallu bil layl wan nasi niyam, ku dinga sala da daddare a lokacin da mutane ke bacci, tadkhulul jannata bi salam, za ku shiga aljanna kuna da aminci, za ku shiga aljanna kuna masu aminci. Yace ina jin wannan na ƙara samun nutsuwa 100 bisa cewa annabin Allah ne. Dan irin wayannan ababan duk mun karanta su cikin Bible, wanda yake karance karancen Bible zai iya gane wannan. Shi ne sai yake cewa yana rage cewa shi annabi ne, auha uhiya ilaihi, an yi wahayi zuwa gare shi, cewa ana masa wahayi daga sama. Auha Allahu kaza, Allah madauki sarki ya masa wahayin kaza. Fa kuntu ahfazu zalika kalam. Yace wannan fa ya Amr ibn Salama a lokacin fa yaro ne kare da kai shekara 10 ba. Yace sai zaman to duk abin da mutanen suke faɗa sai nake haddacewa. In suka zo za su ce manzo Allah ya koya musu sura kaza, sai su karanta sai in ji na haddace, sura kaza sai su karanta sai in haddace. Yace duk abin da suke faɗa sai nake ta haddacewa. Fa ka'annama yaqiru fi sadri, ya ce kaman ka iya cewa wannan abin da nake haddacewan kaman ka iya cewa ana ƙara bashi tabbacin zama a cikin kirjina, kenan bana iya manta shi. Wa kanat al-arab la talu bi islamihim al-fath, kuma sai ya zamanto jingina musuluntarsu da nasarar su da nasarar Annabi sallallahu alaihi wasallam. A wakalat al-arab talumu bi islamihim al-fath, larabawa suna jingina musuluntar gaba ɗaya sauran ƙabilu ne da samun buɗe Fathu Makka, wanda yake ya ƙara tabbatar da annabcin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da aka shi sa musuluntar larabawa galibi ana jingira sane da nasarar da aka samu na buɗe garin Makka. Da ga diyawa ba su sai aka samu wannan Fathu Makka din. Shi yasa malamai suke cewa da Allah ya ce inna fatahna laka fathan mubina, wasu suke cewa sulhu Hudaybiya, wasu suke cewa Fathu Makka. Wanda suke cewa Fathu Makka suka ce daga nan kowa ya samu nutsuwa cewa annabin Allah ne. Wanda suke cewa sulhu Hudaybiya suka ce sulhun ne ya kawo Fathu Makka din. Fa yaqulun, sai su ce itrukuhu wa qaumahu. Larabawa suna cewa to mu dai abin da muke gani shine a bar shi da mutanensa yanzu, ba za mu musulunta ba sai mun ga ya zai kare tukuna da mutanensa kafin a yi fatu makkan kenan. Za su na cewa to yanzu dai babu ruwan mu, ku bar shi da Qurayshawa, dan Qurayshawa ne, dan su ne ya zo musu da sabon labari da sabon addini, can ku bar su can ta matse musu, ku bar shi da mutanensa. Fa innahu in zahara alaihi fa huwa nabiyyun sadiq. Larabawa sai suna cewa in har muka ga yarin jayi mutanensa, annabin Allah na gaskiya, idan dan Allah sarki zai bayar shi taimako.
In mun ga bai nasara ba, to Allah dama ba zai bar mutum ya zo yana Allah ƙarya kuma Allah ya bar shi ba. Da haka yanzu mu saurara tukunna mu gani. In yayi nasara akan mutanensa, annabin gaskiya. In bai nasara ba, ba annabin gaskiya ba. Da suka ga an yi Fathu Makka, suka ce to wannan babu magana nasara ma kan mutanensa, cikakken annabi, dan har gashi ɗakin Allah ma ya shigo ya buɗe shi. Falamma kana waqa'atu ahli al-fati, Malik cewa lokacin da aka samu case na buɗe garin Makka, ba dara kullu qaumin bi islamihim, sai zamanto dukkan mutane gaba ɗaya suka fara cincirindo, suna gaggawa su zo su musulunta saboda sun tabbatar da gaskiyar addinin musulunci. Wa badara abi qaumi bi islamihim. Amr ibn Salama ya ce babana da ya ji labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ma buɗe garin Makka, ya ce sai babana yayi sauri kafin mutanen garinmu su ce bari su je su musulunta, babana sai yayi gaba shi kadai. Ya je gaba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musulunta. Da ya musulunta, falamma qadima qala, da ya dawo garinmu sai yake cewa ji'tukum wallahi min indin nabi sallallahu alaihi wasallam haqqan. Yace wallahi tallahi kun dan ga kwana biyu kun neme ni kun rasa ko? Eh, to wallahi tallahi naje wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi da gaske nake ba da wasa ba, naje gaskiya ne saƙon da ya zo da shi, annabin Allah ne da gaske. Faqala, sai yake ci abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma an sanar muku shine sallu salata kaza fi hini kaza, ku dinga sallar azhar idan rana ta karkace, wa salata kaza fi hini kaza, sallah kaza ku yi ta lokaci kaza. Ya ba su labarin gaba ɗaya daga sallar asubahi zuwa sallar isha'i. Abinda na ji annabi na faɗa kenan, sallah lokaci kaza za a yi sallah kaza, lokaci kaza za a yi sallah kaza, lokaci kaza za a yi sallah kaza. Ya ba su labarin sallah gaba ɗaya guda biyar. Fa idza hadaratis salatu falyu'adhdhin ahadukum. Yace idan annabi kuma ya ce in gaya muku, idan lokacin sallah yayi to ɗayan ku a cikin ku ya tashi ya kira muku sallah. Wal ya ummakum akbarukum, sannan wal ya ummakum aktharukum qur'anan, wanda ya fi ku yawan haddan qur'ani ya limance ku ya ja muku sallah. A wata riwaya da ke Abi Dawud, mutanen garin sun tashi gaba ɗaya sun je sun musulunta gaban manzon Allah. Da ya kawo musu wannan labarin suka ji eh gaskiya ne, suka ce bari mu je musulunta. Da suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam za su musulunta, an taho da shi wannan yaron lokacin ma shekararsa 7, Amr ibn Salama shekarar shi 7. Manzo Allah da ya karantar da su hukunce hukuncen musulunci sai ya ce za ku koma garinku, za ku dinga sallah, ɗaya a cikin ku ya kira muku sallah, amma wanda ya fi kowa haddan Qur'ani to ya zama shi zai ke jan ku sallah, shi ne limamin ku. To a wajen sai aka ce wa fi kowa haddan Qur'ani, kawai sai na ce ni ya kai, ai manzo Allah kaji abin da nake. Sai aka tabbatar na fi kowa haddan Qur'ani, sai mutanen garin suka ce to ni ne limamin su. To lokacin shekara na 7, ka sa abinka da yaro, ya ce kaya na ma a barke yake, maza ne a bayan liman, mata a bayan maza. Idan aka yi sujjada aka yi ruku, ya ce sai tsaraici na yake bayyana. Wata mata sai ta tashi bayan an yi da sallah, tace gaskiya bayan Allah bai kamata a ce limamin mu yana mana sallah kuma yana da wannan matsalar tufafi da yana sallah al'aurar shi na bayyana ba. Da haka ya kamata a yi ko karo karo a siya mai tufafi da zai na mana sallah cikin kamala. Yace aka tara kuɗi aka siya min mayafi da zani. Yace su ne kayan da aka fara siya min a cikin musulunci, kuma su ne kayan da na fi so a dukkan rayuwata. Malai cewa hadha alhadith yadullu mada atharu fathu Makkah fi tadwir zuruf. Malai ce wannan hadisin yana nuna maka kololuwar mataki na gurbin da buɗe garin Makka ya wanzar a irin wannan yanayin da ake ciki na rigingimu da tashi-tashin hankula, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ya buɗe garin Makka. Wa ta'zizul Islam, malai ce da aka samu aka buɗe garin, amma an samu ɗaukakan musulunci. Da haka irin yanayi na juyin juya hali da ake ciki aka zo aka buɗe wannan gari, malaki ce wannan ya samar da ɗaukaka ma addinin musulunci. Wa ta'yidul mawqif lil arab, kuma sannan ya samar da wani tabbataccen matsayi ga dukkan larabawa. Kenan kaman ka iya cewa da Qurayshawa ma ba su yadda ma da annabcin annabi ba, balantana ka fara maganan wasu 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 wasu. Yanzu sai aka kai matakin da ba ma Qurayshawa ba, Gaba ɗaya Larabawa sun shiga addinin musulunci. Ka iya cewa yanzu kenan gaba ɗaya Larabawa sun samu matsaya guda ɗaya cewa addinin shine addinin musulunci, kowa ya yarda. Kaga yanzu Larabawa, me addinin Balarabe? Sai a ce addinin musulunci. Da fa me addinin Balarabe? A ce bautan gumaka. Da wasu na sai a ce to Larabawan dai suna bauta ɓangare biyu, wasu su sun musulunta, wasu kuma ba su musulunta ba. To daga baya za ka yi Fathu Makka, gaba ɗaya suka kusan gaba ɗaya suka musulunta, sai zama addinin Balarabe ya samu matsaya guda ɗaya, shine gaba ɗayan su kusan addinin musulunci suke bi. Wasu islamiyul islam, malaci da kuma miƙa wuyar su ga addinin musulunci. An samu wannan matsayin, sun miƙa wuya ga addinin musulunci. Wa ta'akkada zalika, malaci kuma hakan ya tabbata, ai ta'akkada ba da gazwata Tabuka. Malaci haka din ya tabbata ne bayan yaƙin Tabuka. An yi Fathu Makka, sun samu nutsuwa, sun fara zuwa, amma annabi ya zo ya tafi Tabuka. Malaci tafiya Tabukan nan, yanzu Balarabe ya nutsu da cewa addinin musulunci addinin gaskiya ne, ya ƙara samun tabbaci 100%, more than 100 ma, a lokacin da manzala da mutum 30,000 ya je cin kare mutum sama da 200,000, amma suka tsorata suka gudu, suka tabbatar da kai addinin gaskiya ne. Inda a ce abin ƙarfin tuwo ne ba ƙarfin Allah ba ne, bai kamata mutum 200,000 su gudu wa mutum 30,000 ba. Kawai ma da ya ce suka ƙara nutsuwa. Walidhalika nara al-wufud taqsul madinata tatran fi hadhihi al-amain. Malai ce shi yasa daga nan muka ga kabilu, tawaga, jama'a suna ta cincirindo, suna ta bulbulowa garin Madina, tawaga bayan tawaga a wannan tsakanin shekara biyun, at-tasi wal ashir, a shekara ta 9 da shekara ta 10. Wa nara an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan. Malai ko muke ganin mutane suna ta shiga addinin musulunci jama'a jama'a, tawaga tawaga, gungu gungu. Hatta ina jeshil islami, malai har an kai matakin da ma sojojin musulmai alladhi kana quwamuhu 10,000 muqatil fi ghazwati al-fath. Malai ce wanda tawagar sojoji da suka taho buɗe garin Makka kwata-kwata mutum 10,000 ne aka taho da su Fathu Makka. Idh huwa yazkhiru fi 30,000 muqatil. Malai ce sai gashi yayi nasara kan sojoji 30,000 fi ghazwat Tabuka, a yaƙin Tabuka. Wannan kaga iya mayaka kadai, a ce mutum 10,000 da suka zo Fathu Makka, buɗe garin Makka, wannan 10,000 ne kuma suka je yaƙin Tabuka suka tinkari sojoji 30,000 majiya ƙarfi na musamman. Amma qabla an yamdi ala fati Makka ta amil kamil, malai sun yi buɗe garin Makka kafin fa shekara ta zagayo, wannan sojojin suka wuce, suka ƙara suka yaƙi, suka je suka yaƙin Tabuka. An ga kula, abinda maganar nake nuna maka shine, in dai har a tsakanin Fathu Makka bai wuce shekara ba aka je aka yi Tabuka, sojoji mutum 30,000, mutum 10,000 suka yi Fathu Makka kuma suka wuce suka yi Tabuka. Me yake nuna maka? Wanda sun tinkari mazaratan sojoji mutum 30,000, abinda yake nuna maka shine ba yawan su suke takama da shi ba, ba makaman suke takama da shi ba, akwai abin da suka taka shine Allahnsu. Rumawa fa a wancan lokacin duk duniya ba wanda ya kai baro mai ƙarfi. Kaga mutum 30,000 sun ninka mutum 10,000 sau uku. Malike cewa shi yasa thumma nara fi hajjatil wada, wannan mutum 10,000 kafin ka ce a zo aikin hajjin ban kwanan manzon Allah a shekara ɗaya, wannan ai shekara 9, kafin a ce shekara ɗaya ta zagayo manzon Allah ya zo aikin hajji shi na ban kwana. Malike cewa baharan min rijalil islam, malike aka samu wani teku, cikakken teku na musulmai, maza musulmai zunzurutu, ana nufin maza har da mata. Kenan da 10,000 yanzu ka iya cewa sun yi ambaliya kawai. Miyata alfin minan nas, malai ce an samu mutum 100,000 a tsakanin shekara ta zuwa shekara ta 10, shekara ɗaya kenan ba, an samu ƙarin mutane da suka biyo manzon Allah aikin hajjin shi tsakanin mutum 100,000 aw mi'ati alfin wa arba'ati wa arba'una alfan minhum, ko kuma An samu mutanen da sun kai mutum 144,000 sun rako manzon Allah aikin hajji. Ka iya cewa a tsakanin shekara ɗaya an samu ƙarin mutane da suka shiga addinin musulunci, iya wanda ma suka biyo manzon Allah banda mata da suke gida, mutum 133,000 a shekara ɗaya. Kada ka ce a to mutum 133,000 ai ba su wuce local government ba. Da duniya ai ba haka take ba yi. Population da kaɗan ne ai. Tamuju haula rasulillah, malice ga su nan wayannan mutanen 144,000 nan, malice suna ta cakuɗi ɗeniya a gefen manzon Allah, wanne ya shiga ta nan, wanne ya fita ta nan, sun kewaye manzon Allah. Bitalbiya suna ta labbaik Allahumma labbaik, wat takbir suna ta Allahu akbar, wat tasbihi suna ta subhanallah, wat tahmidi suna ta alhamdulillah. Tadwilahu al-afaq, malice dukkan sassan duniya sama da ƙasa kawai muryar su ake ji, wa tartajilahu arja, duk sassa ta ko ina suna motsi suna jijjiga saboda muryar wayannan mutanen. Ko yanzu ake sallah aka ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin, masallaci ya zaka ce amin, dai kan masallaci ya motsi ba, to shi ne tartajilahu arja, sassa gaba ɗaya kawai wannan muryar suke ɗauka eko. Malici al-wufud, to ga nan lokaci yayi na tawagar mutane na ta zuwa suna musulunta. Wal wufud allati saradaha ahlul magazi yazidu adaduha ala 70 wafdan. Malici malaman tarihi sun hakaito cewa an samu tawagar ƙabilu daban-daban, jama'a daban-daban da suka zo wajen manzon Allah suka musulunta kafin ya rasu, wanda adadin su ya kai kusan tawaga 70. Tawaga kama ce mutum 1000 su zo, 800 su zo, 2000 su zo, ya kai kusan set 70. Wala yumkin lana istiqsa'uha, malai ce amma kuma sai dai ba za mu iya mu tattaro su gaba ɗaya mu kawo su nan ba. Walaysa Kabiru fa'idatin fi basti tafasiliha, malai ce dan mu ce su wane da su wane har mu lissafo 70 da malamai suka kawo, malai ce kai ba wani abu ne mai matuƙar fa'ida ba mu ce za mu ɓata lokaci wajen bujiro su. Wa inna ma nadhkuru minha ijmalan, maliki ce amma za mu ambaci daga cikin su a dunkule, maliki ce za mu ambaci wasu a cikin su a dunkule. Malahu rawatun aw ahammiyatun fi tarikh, maliki wanda yake da kyau a ce ka san su da kuma wanda yake da muhimmanci a fagen tarihi a ce ka san su, ya kamata wannan mu gaya maka. Wal yakun ala dhikri min al-qari'i anna fa'idati ammati al-qaba'il, maliki kuma ana ya kamata ya zama a cikin kwakwalwar dukkan mai karatu cewa fa'ida ga mammiya na wa'annan kabilun bayan kan ba da fati ko da kwa sun zo ne bayan buɗe garin Makka, ka sani fa walakin hunaka qaba'ilun tawafadat qablahu aidan, akwai su kabilu daban da suka zo kafin Fathu Makka. A bayan Fathu Makka ne suka yi cincirindo, amma kafin Fathu Makka ma akwai wanda sun zo. Malici amma ka sa wannan a kwakwalwarka, kada ka ce a ba a taba zuwa tawaga ba taba zuwa ba sai bayan Fathu Makka. A'a, akwai wanda sun zo kafin Fathu Makka, ba su da yawa ne. Na farko akwai wafdu Abdul Qais, tawagar gidan Abdul Qais. Kanat li hadhihi alqabilati wafadatani, malici wannan kabilar sun zo wajen manzon Allah har sawu biyu. Al'ula na farko sanatu 5 min al-hijrati aw qabla dhalik, malici sun zo a shekara ta 5 bayan hijira ko kafin shekara ta 5 sun zo wajen manzon Allah. Ka gane manzon Allah ya hijira je garin Madina da shekara a shekara ta 5 ko shekara ta 4 sun zo. Kaga wannan ai kan Fathu Makka ne. Kana rajulun minhum yuqalu lahu Munqidh bin Habba Hayyan, malici akwai mutum mai suna Munqidh bin Hayyan ya zo yarid madinata bitijara. To shi abin da yake kawo shi garin Madina shine yana zuwa ya keta garin Madina ya kasuwanci shi ya wuce. Zai dan yada zango a garin Madina, ya dan yi siya da siyarwan shi, ya siyar abin da zai siyar, ya siya abin da zai siya, ya wuce garin gaba kamar da ake cin kasuwar ƙauye. Ya shiga wannan kasuwar ya to yana bi ta Madina yana yin kasuwanci. Falamma ja'a al-madinata bi tijaratihi ba'da maqdamin nabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da ya zo garin Madina kayan siyarwarsa a bayan annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya zo garin Madina, wa alima al-islam aslama, da ya samu labarin addinin musulunci kawai sai musulunta ba ja in ja. Wa zahaba bi kitabin minan nabi sallallahu alaihi wasallam qaumihi fa aslamu, ya ɗauki wasiƙa daga manzon Allah ya ce manzon Allah ka rubuta mun wasiƙa da kanka, Ka sa a rubuta min kai wa mutane na, ya manzo Allah, in na kai su za su musulunta. Manzo Allah ya sa aka rubuta mishi wasiƙa, da ya je karanta a mutanensa gaba ɗaya suka musulunta. Kaga wannan fatawafadu ilaihi fi shahri haram, sai suka zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a watanni masu haramci, fi 13 aw 14 rajulan, sun zo ne cikin mutum ko dai mutum uku ko kuma mutum 13, 14 kai, suka zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka tabbatar da mubaya'ar su. Ai su ma wannan wafdi yayi tawaga ne ai. Wa fiya sa'alu anil iman wa anil ashriba. Maliji anni ma suka tambayi manzo Allah game da mene imani, wasu ababai ne Allah ya halatta mutum ya share wanda Allah ya haramta masa. Anna aka yi maganar sa'al muzaffat, abin da suke na fafe cikin itace su dinga tsimi a ciki, a nan ne aka yi duk wa'annan hukunci. Hadisin doguna cikin Sahih Bukhari. Wa kana kabiruhum al-ashajju al-asari, a babban su a ciki shine al-ashajju al-asari alladhi qala fi rasulullah, da manzo Allah yake cewa al-ashajjin inna fika khaslatayn. Manzo Allah ya ce tare da kai kana da wasu ɗabi'u guda biyu, yuhibbuhum Allah, Allah yana ƙaunar su, yana son su, Allah ne ya baka. Yace ya manzo Allah, musulunci ne yasa nake da su, kuma Allah ne ya halicce da su? Yace Allah ne ya halicce ka da su tunda. Shi alhulmu, zurfin tunani, wal anat, da kuma bin abu sannu sannu. Yana Allah yana son su, abu abu sannu sannu Allah yana so. Da haka wannan Allah ya ma kyautan su. To zuwan shi ne Allah manzo Allah ya faɗa mishi wannan. Walau fadati thaniya kanat fi sanati al-wufud. Malai ce zuwan su na biyu kuma ya kasance a shekara tara nan ne, a lokacin da dukkan kabilu suke zuwa. Wa kana adaduhum fiha 40 rajulan, adadin su a lokacin ya kai mutum 40. Wa kana fihim al-Jarud bin al-Ala al-Abadi, wanda a cikin su ne ma suka zo da al-Jarud bin Ala al-Abadi. Wa kana nasraniyan, shi wannan kirista ne, kirista ne. Fa aslama, a nan ya musulunta, wa hasuna islamuhu, kuma musulunci shi ya inganta ya kyau. Kaga wafd na farko. Tawaga ta biyu, wafd Daus. Akwai tawagar Daus, ƴan kabilar su Abu Huraira. Kaga cewa Abdurrahman ibn Sakhri Dausi dan kabilar nan ne. Kasar su, garin su na cikin ƙasar Yaman. Kada wa fadati hadil qabilati fi awail sanati 70. Malai ce zuwan wannan kabilan ya faru ne a farko farkon shekara ta 7 bayan hijira. Kaga kafin a Fathu Makka ne ai. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi Khaybara, lokacin ma sun zo an ba su labarin cewa ai kun zo kuma gashi manzo Allah baya nan. Annabi ya tafi can yaƙin Khaybara. Wa qad qaddamna hadith islam al-Tufail bin Amr ad-Dawsi. Malai ce a bayan mun ba da labarin musuluncin Tufail bin Amr ad-Dawsi, wanda a hannunsa Abu Hurairah musulunta. Wa annahu aslama wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi Makkata. Shi wannan mutumin ya musulunta tun manzo Allah yana garin Makka. Yace ya manzo Allah na musulunta. Yanzu ya za a yi? Annabi ce kar ka bayyana addinin ka yanzu. Ka tafi garinku. Ka ci gaba da ababen da na gaya maka. Idan ka ji na bayyana, na shahara, to sai ka dawo. Da haka da abin da za a yi lokacin sai a yi. Shi ke da ya ji manzo Allah ya shahara, annabi ya yi hijira, ya dawo. Falam thumma raja ila qaumihi falam yazal yad'uhum al-islam. Tun tafiyar sannan, tun manzo Allah yana garin Makka, bai gushe tun da ya je garin su da awa yake yana ta kiran mutane zuwa ga addinin musulunci. Wa yubti'una alaihi, sai mutanen suke ta nauyin jiki, ya zama musuluntan mutanen kaɗan kaɗan ne. Ya isa minhum hatta ya isa minhum, har sai da ɗaya bai tsammanin cewa anya mutanen nan ko za ma su musulunta. Shekara ta ɗaya ina yi amma mutum ɗaya ya fi yadda. Na ƙarar shekarar mutum biyu, sai yake ganin ma anya mutanen za ma su yi kuwa, za ma su musulunta kuwa. Ya ɗaya bai tsammanin cewa kamar ba za su musulunta ba. Wa raja ila rasulillah, ya zawo ya dawo ya samu manzo Allah ya ce ya rasulullah, fa talaba minhu an yad'u ala dausin. Sai ce ya manzo Allah, ina so ka musu addu'ar babbalbalin bala'i, duk Allah ya dirkake su mutu. Fa qala, sai ga annabi ya daga hannu ya ce good, za a musu balbalin bala'i kenan. Sai ce Allahumma dausan. Sai ji manzo Allah cewa ya Allah ka shaidda mutanen kabilar Daus. Sai ce a'a manzo Allah, shekara ta 20 da fa ina fama da su. Manzo Allah ya ce a'a, kai ka tada hankalinka, ai al'amarin nan a hankali ne, ba yau ake fara yau a gama ba. Annabi da kanshi duk fasahar manzon Allah da ƙwarewarsa da yaban da Allah ya masa wajen iya wa'azi, duk da haka sai da manzo Allah ya shekara 23 yana wa'azi. Amma har ya rasu akwai wanda a garin Makka da Madina ba su musulunta ba. Da haka ba abin gaggawa ba ne ba, in an fara an dadewa ake ana yi. Shine sai yake cewa manzo Allah na auka kai addu'ar kawai Allah ya saukan musu duwatsu. Ya ce a'a, ka tashi ka je ka.
Yanzu ka koma garin. Yace manzo Allah koma kuma, ya ce kuma ka ci gaba da wa'azin. Yana zuwa, ashe shi baro garin da ya tafi wajen manzon Allah, addu'an nan da annabi, ashe gaba ɗaya Allah ya sa musu musulunci a cikin zukatansu. He kuma suka fito suna neman shi, shi kuma yana wajen annabi. Suna ta ina yake koya mana addini, ina yake musulunta. Yana kuma yana zuwa bakin gari ga sun to suna taransa. Yace ya dai? Suka ce ai bayan fitanka mun gane abun, sai da ka tafi gane gaskiyan abun, duk mun musulunta. A cikin Abu Hurairah ma ya zo ya tare shi ciya musulunta. Abu Hurairah yake cewa to wannan addinin ba addinin da zan zauna a nan Daus ba ne, kamata in je inda tushen magani yake. Shi yasa ya ɗebo kayansa gaba, idan a lokacin bai da aure, ya ɗebo kayansa gaba ɗaya ya dawo garin Madina da zama, ya tara wannan ilimin da Allah ya ba shi ya tara. Summa aslama haula'i, wannan kabilar suka musulunta. Fa wafadu Tufail bi 70 aw 80 baitan. Malai ce wannan tawagar sun zo ka iya cewa gida 70 ko gida 80 min qaumihi, cikin tawagar su mutanen Tufail din ila Madina, sun zo garin Madina fi awail sanat, farko farkon shekara ta 7 bayan hijira. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi Khaybara, sun zo a lokacin manzo Allah ya tafi Khaybara, falahi bihi, suka tafi can suka same shi a can, aka ƙara shi har kallar suka wuce garin su, manzo Allah ya dawo. Kaga sun zo a bayan, a kafin Fathu Makka ne wannan, kafin Fathu Makka shekara ta 7. Man malice shi wannan Farwa ɗin Balarabe ne, yana daga cikin komandojin Rumawa wanda za a tafi a gwabza yaƙi, yana daga cikin komandojinsu da suke ji da shi. Amilan lahum ala man yalihi min al-arab, shi aikin da yake musu ma na komandanci shine yaƙan dukkan wanda suke kusa da Rumawa, cikin tawagar Laraba da ke kusa da Rumawa. Kenan duk Balaraban da yake jikin ƙasar Rum, ƙasar Rumawa, to shi wannan shine komandan da ke zuwa yake aikata aiki akan Larabawa, shine komandan da ke akan Larabawa. Wa kana manziluhu Ma'an, amma masaukin sa inda yake zama yana Ma'an, wa ma hawlahu min ardi Sham, da kuma inda yake yi Ma'an da a cikin ƙasar Sham, shi ne yake zama Syria, amma yana wa Rumawa aiki. Aslama ba'da ma ra'a min jaladil muslimina wa shaja'atihim. Malice ya musulunta ne bayan ya ga tsananin ƙoƙarin musulmi a fagen daga da kuma dagewarsu wajen su ga sun yi nasara, da ƙwazonsu da ƙarfin halinsu. Abin da ya ga musulmai suna yi, ya ce wallahi wannan abin in ba dan Allah ake ba wallahi ba za su yi ba, in ba dan aljanna da gaske ake nema wallahi ba za su yi wannan aikin ba. Daga nan wa saddaqahumul liqa, daga nan ya gaskata su, ya haɗu da su ya musulunta fi malakatin Mutata, a yaƙin Mutata sanat 8 min al-hijra, a shekara 8 bayan hijira. Walamma aslama, lokacin da ya musulunta, ba'atha ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam rasulan bi islamihi, sai ya tura wa manzon Allah wani ɗan aike cewa a ji a gaya wa manzon Allah, shine rasulu Farwa ɗin, ɗan aiken Farwa. Yace a gaya wa manzon Allah, ka je ka gaya wa manzon Allah cewa Farwa bin Amr al-Juzami ya musulunta. Da haka daga yau dama ni ne ciwon idan Larabawa ta ɓangaren Rumawa, daga yau kacan Rumawa ta zube, Larabawa sun ƙara samun daraja. Dama Larabawa ni suke jin tsoro ba, to na musulunta yanzu ko da Balarabe hankalin shi ya kwanta. Ya aika manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan aike ga masa wa hada lahu baglatin bayda, ya aika manzon Allah kuma kyautan wata alfadara fara, ita ce wanda ake cewa alfadarin manzo Allah fari inna. Wala ma'alimar rumata bi islamihi, lokacin da Rumawa suka ji labarin cewa Farwa ya musulunta, to ka san duk mutumin da ya san asirinka ciki da waje, ai ya gama da kai ai. Aka zuhu, suka sa aka bi shi duk inda yake aka kamo shi. Fahabasuhu, sai suka daure shi a kurkuku. Thumma khayyaruhu bayna ar-riddati wal maut, suka ce ka zaba tsakanin biyu, ko dai mu kashe ka ko kai ridda. Faktar al-maut, sai ce na zaba kashe ni. Ai man lam yamut bi sayfi mata bi ghairihi, ta'addadat al-asbab fal maut wahid. In ma baka mutu da akan addini ba, ai zaka mutu da typhoid da malaria ko? Babu ran da garin Allah yake wayewa face idan ka je ka Kwastin, Umar Shehu, General, asibitukan nan sai ka samu ana shigar da gawa mutuwa, ana fitar da gawa. Da wani takobi aka shi a ciki? Babu ai. Ko? Wani za a ga lafiya kalau ya kwanta ba, babu abin da ya same shi, lafiyarsa kalau, kawai zai kwanta bacci, kawai mala'ikan mutuwa zai mai dira ɗaya, wallahi ya zari ransa.
Ko shure-shure ba zai samu daman yi ba. Ɗauka ɗaya zai masa, sai da safe a ce ikon Allah. Wani ta yi sallah asuba ta yi, a ji tsit, a sa kunne a hancinsa a ji shiru. Mai ihu ya ihu, mai salati ya salati. A zuwa cewa na fa kwana ya ƙare, ya samu tashi zuwa lahira. To shi yasa ya ce ya zaɓi mutuwa. Fasalabuhu, a take kuwa suka gicciye shi da ransa, suka ɗaura shi a sama suka gicciye shi. Bi Falastin, a Falastin, ala ma'in yuqalu lahu Afra, a bakin wani gabar ruwa da ake ce mishi Afra. Wa darabu unuqahu, bayan sun gicciye shi a jikin itace, suka kai shi bakin wani ruwan, suka kafa itacen, suka fille masa wuya. Yayi shahada ai. Mutuwa kan addini. Na huɗu, wafdu Suda, akwai tawagar Suda. Ja hadha alwafd aqiban sirafi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min aljirana. Wannan tawagar sun zo ne dab da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai bar Jirana a shekara 8 bayan hijira. Wa dhalika anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hayya ba'athan min arba'atin min almuslimin. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tayar da tawagar 400 min almuslimin, tawagar wasu sojoji. Hayya ba'athan min arba'atin min 400 min almuslimin. Manzo Allah ya tada tawagan wasu sojoji mayaka mutum 400. Wa amarahum an yada'u nahiyatan min al-Yaman fiha Suda. Manzo Allah ya tura a kai hari ɓangaren wani ɓangaren ƙasar Yaman, ɓangaren augar wasu Abu Huraira. Wa daga cikin inda za a kai harin akwai inda ake cewa Suda. Wa bainama zalika al-ba'th mu'askaran bi sadri qanati alima bihi Ziyad bin Harith as-Sudai. Lokan da wannan tawagar suka zo suka yada zango a inda ake Sadr Qanat sunan waje ne, alima bihi Ziyad. Ziyad bin Harith as-Sudai sai samu labari cewa fa ga tawagar sojojin Annabi sallallahu alaihi wasallam sun zo sun kawo hari garin nan, za amma sun yada zango a Sadr Qanat, za su huta sannan su taho. Shi abin nan sarkin garin yana jin labari, faja ila Rasulillah. Sarkin Suda din yana jin labari, shine As-Sudai ɗin, an gane, shine sarkin wafd Suda da ake cewa tawagan mutanen Suda, shine jagoran, shine shugaban su. Sai zo zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, faqala, sai ya ce ji'tuka wafidan ala man wara'i. Yace ya manzo Allah, ka gani nan na zo ne ni kadai a matsayin tawaga a madadin mutanen da ke bayana. Da ka in mun gama magana da kai, to duk 'yan bayana manzo Allah, kabila ta da ke gashi na gaba ɗaya sun musulunta, dan ne dama shugaban su. Fara dodil jaish, ce ya manzo Allah, sojojinka da aka ce sun ɗauki ya su tafi garin mu, ya manzo Allah, a ce su yi haƙuri su dawo, ba sai an je ba, ba dai musulunci ba ne matsalar. Eh manzo Allah, mun musulunta, in dai na musulunta wala duk sun musulunta ya manzo Allah. Wa ana laka bi qaumi, ya ce ya manzo Allah, ni kuma ka bar min jama'ata, na tsaya a madadin su, duk za su musulunta in naje ni. Faraddal jaysh fi sadri qanat, manzo Allah ya tura dan sako ya ce aje sadri qanat, akwai sojojin mu a wajen, a ce su dawo, kar su je su da ɗin nan, su dawo. Waja sudai ila qaumihi, da suka dawo shi wannan sudai din sai ya je samu mutanansa. Faragabahum fil qudumi ala rasulillah, ya kwadaitar da su kan su zo ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su miƙa wuya su musulunta. In ba haka ba sun zo waje kaza muka kamar kace sun zo Juntilo, na roƙi manzo Allah suka koma, da haka ku musulunta, ba haka ba za ku ji yaji wallahi. Faqadima alaihi 15 rajulan minhu, da haka sai aka zaɓo wasu mutane 15 su wakilci kabilar gaba ɗaya su musulunta. Da haka suka zo wajen manzo Allah sai wa bai'uhu alal islam, suka zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka masa mubaya akan cewa sun musulunta. Su marajau ila qaumihim, daga nan suka koma wajen mutanen su. Wada'uhum, suka kira su zuwa ga addinin musulunci, fa fasha fi islam. Da wayannan 15 suka musulunta, suna komawa kuma kowa sai dinga kiran nashi gidan da ƴan uwan, kafin ka ce me musulunci ya yaɗa a cikin su. Fawafa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam minhum mi'ata rajulin fi hajjatil wada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu wasu tawagar su kusan mutum 100 suna zaune, sun dan kamar da ana yin shema shi hema hema har yanzu nan na mutanen Najeriya, Borno, ba Najeriya ma Borno kaza kaza. Ya samu wasu tawagar su kusan mutum 100 sun dan yada zango haka suna hutawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya same su ya ce ku ne mutanen su da suka ce manzo Allah mu ne. Allah sai an zo aikin haji, suka ce manzo Allah mun zo aikin haji. Masha Allah.
Kaga alama cewa da wannan 12 suka koma gida sun yi aiki da sun musuluntar da yawa. Dan wanda suka zo ka san wanda ba su zo ba sun fiye akan wanda suka zo. Kuma wannan ma a cikin filin ba iya su kaɗai ba ne, a gefe ne ya samu wayannan mutane ko su ma a wawwatse a cikin harami. To sai mu tashi Budumi Ka'ab bin Zuhair bin Abi Salama, wannan mawaƙin nan wanda bai da aiki sai sukan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To za mu ji labarin musuluntarsa shi ma. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.